Kan Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Labbaika, wanda ke zuwa muku a cikin wayannan kwanakai domin tattauna abin da ya shafi ibada ta aikin hajji. Duba da maniyata sun fara tashi a ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashenmu da ake magana da harshen Hausa. Shirin Labbaika yana gayyato malamai da dama domin su tattauna wannan ibada ta hajji. Kamar kuma yadda aka saba, daga baya sai mu buɗe layin waya domin ku tambayi abubuwan da suka shige muku duhu, ko dai akan abin da ya shafi wannan ibada ta hajji ko sauran ibadu da muke gudanarwa. Shirin namu ne ya karɓi bakuncin Ashek Dr. Khidir Bashir Abdulhamid, babban limamin masallacin Uhud da ke Na'ibawa a Kano a tarayyar Najeriya, wanda insha Allahu yau da shi za mu tattauna a cikin shirin. Dakta, muna maka lale marhabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To dakta, a cikin shirin namu na Labbaika, duk da kamar yadda mai kallo ya saba, war haka shirin fatawa ne ake kallo, amma saboda munasaba ta lokaci sai muke ƙoƙarin ya zamanto a farkon zaman an tattauna wani abu da a mai niyyar tafiya hajji zai karu da shi, sawa'un mai niyyar tafiya a wannan shekara ne ko kuma wanda wala Allah bajet din sai baɗi. A nan dakta, muna son mu dan duba wasu abubuwa na manufofi da suka sa aka ainihin shar'anta shi wannan aiki na hajji, da kuma fa'idodi da mutum zai samu idan ya tafi a sauke wannan ibada ko sauke wannan farali na hajji. Da haka, bismillah malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Karo na biyu dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu sauraron mu da kallon mu. To dangane da manufofi, ba shakka akwai manufofi da dama a cikin aikin hajji.
Na'am.
Don haka za mu ɗan takaita su. Na farko, tabbatar da tauhidi.
Na'am.
Tabbatar da tauhidi da tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala ga barin shirka da makamantansu, saɓanin hajjin jahiliya da suke tara alloli a kewayen Ka'aba, kowace ƙabila da allanta.
Ƙwarai.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa to a tsarkake wannan.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram allazi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min 'adhabin alim. Sai ce wa iz bawwa'na li ibrahima makana al-baiti alla tushrik bi shay'in wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina wa ruk'i sujud.
Bi Na'am.
To ga Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya tsarkake ɗakinsa ainihin gabarin shirka da masu yin shirka.
Na'am.
Sai ce litta'ifi ne ga masu zuwa su da dawafi da masu tsayuwa da masu ruku'u da masu sujada, ya zama bautar Allah tsantsa za a yi.
Na'am. Na'am.
Shi sa a wajen niyya da mun ce labbaik Allahumma labbaik, sai mu ce labbaik la sharika laka labbaik.
Na'am.
Sannan Allah da kansa ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidil harama ba'da amihim haza.
Masjid.
Da haka tsarkake Allah a tauhidi wannan yana daga manufa babba, mu zama mun saba da abin da jahiliya suke yi na tara alloli da yawa.
Na'am.
Abu na biyu, a nuna mana wannan al'umma al'umma guda ce.
Na'am.
Allah ya ce wa azim fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Na'am.
Za su zo daga gurare daban-daban, jajaye da farare, turawa, larabawa, ainihin mutanen Asiya, canawa, yan gasu nan Afirkan ne, mu ma Afirkan masu harsuna iri daban-daban.
Na'am.
Amma duk me, duk za mu je abu ɗaya ne kawai.
Allahu akbar.
Allah ya tara mu a guri ɗaya. Shi sa ma saboda girman ranar da muke haɗuwa aka ce ma ita ce hajji ma, alhajju Arafa, domin ita ce ranar da duk alhazai suke haɗuwa a guri ɗaya.
Na'am.
Shine Allah ya tabbatar mana inna hadhihi ummatukum ummatan wahida.
Wahida. Na'am.
Wannan al'umma ɗaya ce.
Na'am.
Saboda kowane yare kake da kowace kala kake da ita,
Na'am.
za ku je ku haɗu ku sau ɗaya, ku je ku kewaye ɗaki ɗaya, ku yi jifa iri ɗaya, ku tsaya a Arfa ɗaya, ku je ku kwana a Mina guri ɗaya, Muzdalifa haka.
Gaskiya ne.
In na ce guri ɗaya, Duk sunansa Muzdalifa.
Muzdalifa ƙwarai.
Manzo Allah ce waqaftu ha huna wal jam'u kulluha mawqif.
A farfajiya. Mm. Na'am.
Na tsaya a jam'u shine Muzdalifa.
Da mai mulki da basarake duk kowa duk na'am.
Dukkaninta. To za mu zo kuma wajen wannan.
Mm. Na'am, na'am.
Yace wal jam'u kulluha mawqif, ma'ana Mina ay Muzdalifa dukkaninta gurin tsaya.
Na'am. Mm.
Waqaftu huna wa Arafatu kulluha mawqif.
Na'am.
Haka mun ce guri ɗaya, ma'ana dai sunan duk inda ka tsaya sunansa Arfa.
Mm.
In a Muzdalifa ne duk sunansa Muzdalifa, in a Mina ne duk sunansa Muzdalifa, da fari da baki da ja da kowane iri nan ake haɗuwa.
Mm. Mm.
Wannan ya nuna mana al'ummar mu ɗaya ce. Wannan haɗuwar mu a ranar Arfa yana nuna mana haɗuwar mu a wata rana da za ta zo wanda Allah ya tabbatar mana, ya ce yawma yajma'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut taghabun.
Na'am.
Na'am. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una limiqati yawmin ma'lum. Na farko da na ƙarshe duk za a tara su a guri ɗaya.
Mm.
To haɗuwar mu Arafa yana nuna mana kwatankwacin wannan rana da duk za mu zo na farko da na ƙarshe.
Allah. Na'am.
Annabi Adam da ɗansa na ƙarshe a duniya duk za su haɗu a wannan filin.
Mm. Allahu.
Kaga ya nuna mana al'ummar mu ɗin nan al'umma ɗaya ce.
Mm. Na'am.
To sa'an idan muka je ɗawafi duk za mu cire kayanmu.
Mm.
A cire kayan nan za mu sa wannan farin ƙyallen nan, zani da mayafi, wanda yake nuna mana mun zo barin duniya haka za mu bar wannan duniya.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Za mu duk wani abu da muke da shi ba wanda za mu tafi lahira da shi. Irin wannan farin ƙyallen shine za a sa mana mu tafi da shi gobe alƙiyama.
Mm. Na'am.
To haka yana tunatar da mu likkafani da za a samu a ciki ranar da rayuwarmu ta ƙarshe ta zo.
Mm. Na'am.
Kaga wannan kenan.
Gaskiya ne.
Sa'annan wa'innan farare da wa'innan baƙaƙe da jajaye da masu kaza duka za mu je ɗakin Allah nan ƙwaya ɗaya shi muke bauta, shi muke kewayawa.
Mm. Na'am.
A mun zo sahun sallah duk sahun mu ɗaya, sahu ɗaya duk muke yi.
Mm. Na'am.
Wurin sa'ayin mu ɗaya, wanda yake nuna mana me?
Na'am. Mm.
Wanda yake nuna mana abin da manzala ya tabbatar mana a hajjinsa na bankwana, cewa mai la fadla li adami ala la fadla li ajami ala arabi, la fadla li arabi ala ajami.
Na'am. Da na'am. Mm.
A wata ruwa la fadla lil abyad ala aswad wala lil aswad ala abyad.
Mm.
Na'am.
Na'am.
Wa kullukum min adam wa adam min turab. Dukkaninku babu bambanci, fari da baki
Mm.
a gaban Allah. Inna akramakum kawai inda Allahi atqakum.
Na'am.
Mafi girman ku a gurin Allah wanda ya fi tsoron Allah.
Mm.
Naka da mai sarauta da mai duk dai sunan mu alhazai a wannan lokaci.
Mm. Na'am.
Abu ɗaya za mu je muna yi a sallah, sau haɗuwa za ka haɗu da gwamnan wani gari ku yi sau ɗaya, za ka haɗu da shugaban wata ƙasa mai sauƙin kai ya zo ku yi sau ɗaya da shauransu.
Na'am. Na'am. Mm.
Ko da sun je sun wani guri da aka keɓe don girmama su dai saboda halin tsaro, duk dai sallah ɗaya za mu yi dai.
Na'am. Na'am.
In a harami ne duk limami ɗaya za mu bi, in a Madina ne limami ɗaya za mu bi, in a Muzdalifa ne haka, in a Arafa ne limami ɗaya za mu bi.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk sunan mu alhazai a wannan rana.
Mm.
Wannan ya nuna cewa me tsakaninmu 'yan adam dukkan mu ɗaya muke, sai wanda ya fi tsoron Allah shine mafi girma a wurin Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Wani abu da manufar aikin hajji shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a wannan biyayya shine a bauta ɗin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani abu in ka duba sai ka ga wai me a ciki ne ma, me a ciki.
Na'am.
Misali yanzu an je Arafa, shi ta kanta Ka'aba ai da wani dutse aka yi ta.
Mm.
Har yanzu dutsen yana nan a Makka, sunansa Jabalu Ka'aba.
Na'am.
Da irin da dutsen shi aka sassaƙo aka zo aka yi ginin Ka'aba da shi, sunansa Jabalu Ka'aba, yana nan a Makka har yanzu, dutse ne a cikin Makka.
Mm. Tsakuwoyin wannan dutsen. Mm. Na'am.
Mu mun je duk mun gan shi ma, ba ɗaya ba ba biyu ba.
Allah. Na'am.
To kaga ai dutse ne kawai, amma Allah ya fifita gurin.
Mm.
Don haka mu kuma domin me mu fifita wannan gurin, mu girmama shi, mu daraja shi. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Na'am.
Inda Allah ya girmama shi sai mu girmama shi.
Gaskiya ne.
Kada mu ce ai wannan dutse ne kawai, kada mu ce to me fa'idar kewaya, mu zo mu gina mana mu dinga kewaya. Ai an yi samfulin ma a nan Kano, ana zuwa wajen koya alhazai.
Eh, don koyar ma a musu bita.
To wani ce to ai haka ne ma a huta da zuwa a dinga yi a nan mana.
Na'am.
To amma can Allah ya ce na haka biyayyan nan ita ce wani abu.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Shi sa sai na Umar lokacin da ya zo ya sumbanci Hajar al-Aswad, ya sumbance shi, ya tsaya ya kalle shi, ita wallahi inni la'alamu annaka hajar la tadur wa la tanfa.
Na'am. Na'am.
Ni na san kai dutse ne, ba za ka cutar da ni komai ba, za ka amfata da ni. Walau la anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuk. Ba dan na ga manzon Allah ya sumbance ka ba zan sumbance ka ba, na san ba za ka amfanar da ni komai ba, za ka cutar da ni ba. Kenan wannan yin abin da aka ce a yi shine ibada ɗin, biyayya ɗin.
Na'am.
Don haka nan ya yi koyi ne da manzon Allah, tunda manzon Allah ya sumbanta shi ma ya sumbanta.
Shi ma yayi.
In ka je gurin da aka ce a yi jifa, sai ga me a gurin? Ai alamu ne na cewa nan inda aka yi artaba ne tsakanin Annabi Ibrahim da Shaiɗan lokacin da aka ce yanka ɗansa.
Na'am, ƙwarai. Na'am. Na'am.
Wannan alamun don ya tunatar da mu. To kaga wannan
Amma ba kamar yadda wasu ke ɗaukan shaiɗan ɗin ba ne a jamratu sugura ko kubura ko nan ba.
ba duk kawai alama ce. Ai da ɗan wani dogon gini ne haka, yanzu kaga aka fara ɗashi saboda sauƙaƙawa.
Na'am, na'am. Aka ƙwarai. Da yanda in an yi ma tsakuwa za ta iya za ta na'am.
Yawa za ta faɗa shi abin da ake nema ke. Don haka ashe kaga ba wani abu ne biyayya. Shi sa shi aka al'ibada al-istislamu lillah walin qiyadu li amrihi, miƙa wuya ga Allah da jawuwa zuwa umarninsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita ce ibada.
Na'am. Da.
Naka kenan an ce a yi ka yi. To wannan yana nuna yana daga cikin manufar aikin hajji, ya koya mana manufar biyayya ga Allah. Hakan Allah ya ce abu a yi a yi kawai, shi ya san hikimar da take ciki. Kai naka me biyayya ce, an ce ka yi ka yi. To don haka a nan za ka samu ladan Ubangiji.
Allahu akbar.
Ko ka gane hikimar ko baka gane ba, to kai dai ka yi inda aka ce.
Ko ba gane ba, na'am. Na'am.
To shikenan ka gama samun lada, kuma sai ka samu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa manzo Allah ya koya mana la ta taqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhi. Kakkare na aikin alheri, kakka ce wannan a to me a ciki, wannan me kaza, a wannan biyayya ita ce wani abu.
Na'am. Na'am.
To bayan nan idan muka koma a wurin amfanika daga da Allah ya ce la yashhadu manafi alahum, idan su ga wasu ababuwan amfani.
Na'am.
To yana daga cikin amfani zai koya mana abin da ake cewa wato al'alaƙar dauliya, international relation.
Na'am.
Za ka haɗu da al'umma daban-daban. In kai ɗan kasuwa ne, Allah zai iya haɗa ka da 'yan kasuwa iri daban-daban wanda ta nan ku tattauna a zaman harami ne, a zaman Arfa ne, wani ma a hanya.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi kenan sai ka ga alaƙa ta shiga, sai ga ƙawance ya shiga.
Balle yanzu da aka samu kafafen sadarwa sai ga ana ta iya tuntuɓan juna ta waya.
To sadarwa shi kenan sai ka ga wani alheri ya shigo ta nan inda ba a zato. Wani kuma a kasuwar ma za ka je sana'a ka ce, sai ka ga irin kayan da baka zaton za a samu.
Gaskiya ne.
Shi kenan ka ga ina ka ga gurin sana'arka, ko kai ka kai wani abu wanda su suke da buƙata.
Sai ka saro. Gaskiya ne. Na'am.
Shi kenan an ka ga gurin kai kaya wanda Allah bai hana ka ba bayan aikin hajjinka.
Na'am.
Ka je ka laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Fadlan min rabbi. Na'am.
Ba laifi ba ne ku je ku nema farala daga Ubangijinku bayan kun gama aikin hajjinku, kuma ku yi cinikayya na kayan da kuka je da shi, ko kuma ku siyo ku taho da su. To kaga akwai alaƙa, haɗa alaƙoƙi na duniya, akwai haɗa kuma harka ta siye da siyarwa a ciki. To sannan akwai alaƙa ta wayewa. Wani ba cinikayya ba ne, Allah zai haɗa ka da shi ko a harami ko a hanya ko wurin cin abinci, tattaunawa ta shiga, daga ina kake, daga ina kake, shikenan. A ashe wani ƙwararre ne a fanninsa, kai kuma kana da ɗan naka sanin a wannan fannin. Shikenan sai ka ga cewa watakila wani daga wata jami'a yake, wani daga wata cibiyar bincike yake ta duniya,
Na'am. Na'am.
wani daga wata masana'anta yake da take da wani abin da kai dama kake da bincike a kansa. Sai ka ga da nan tattaunawa ta fara. Daga tattaunawan nan sai ka ga kuma alaƙa ta shiga. Wataran yana tunanin ya zo ƙasarka, kai kana tunanin ka je ƙasarsa, saboda ka faɗaɗa wannan ilimin da kake da shi.
Ƙwarai.
Ya makaranta ne, jami'a ne, cibiyar bincike ce, wane ne, duk za a iya samun waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ina iya tuna wani da muka haɗu da shi, kawai ya shigowa mota daga Madina zuwa Makka.
Gaskiya ne. Na'am malam.
Muka yi ta hirar shi, mutumin Pakistan ne amma mazaunin Denmark, Turai can.
Okay. Na'am.
Shikenan muka yi ta tattaunawa a hanya har zuwa Makka, sai kuma gashi mun haɗu a harami. Shikenan sai zama akai akai muna haɗuwa.
Haɗuwa nan.
Sai da na san iyalinsa, ya san iyalina. In mun haɗu ma zai ce ina wane, ina wane, in ce ko ka yi musu waya da shauransu.
Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am.
To kaga shikenan sai kaga alaƙa ta zo ta shiga.
Mm.
To wannan yana daga cikin la yashhadu manafi'a lahum.
Na'am.
Sannan yana nuna mana sanin tarihi.
Na'am.
Akwai sanin tarihi domin Allah ya ce wa iz yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna.
Mm.
Wa iz yarfa'u, ya aka yi aka samar da ɗaki.
Na'am. Mm.
Ko to wannan zai taimaka maka san wannan tarihi yadda masallacin ya kafu, ka san a guraren ibadun nan me tarihinsu.
Mm. Na'am.
Ka yi maganar Safa da Marwa, zai tuna ma zuwan Hajar da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail yadda suka zo gurin nan.
Mm. Na'am. Bismillah. Na'am. Mm.
Kaga tun inda labari kake ji yanzu za ka zo ka ga gurin, daga nan kuma sai ka daɗa ma tambayoyi.
Mm. Ƙwarai.
Rijiyar Zamzam ɗin nan ya aka yi aka same ta, daga nan sai ka ga ka je ka samu tarihi daga tushensa maimakon da labari.
Mm. Na'am.
Su Arafat ɗin nan su wane ne duka.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Hakanan ziyarar da za ka kai Madina, za ka ga inda wahayi yake zuwa, Mala'ika Jibrilu yake zuwa ya sauka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sauka masa da ayoyin Alkur'ani.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Mm.
Duk da labari kake ji yanzu ka ji ga abin za ka gani.
Mm. Mm. Na'am.
Su Uhud ɗin nan da aka yi gwagwarmaya za ka je ka gani da idonka.
Mm. Ƙwarai.
Kuma da manzon Allah ya ce wanda ya yi sallah kaza kaza ga abin da zai samu, za ka je kai wannan sallar ka samu wannan ladan.
Mhm. Na'am.
Manzon Allah yana takawa da ƙafarsa ya tafi har can.
Mm.
Yau ga kai ma za ka je ka ga wannan guri, za ka je ka taka da ƙafarka.
Na'am.
Don haka yana sanar da mu a asali na tarihin wannan addini namu da yadda ya kafu da kuma yadda aka yi abubuwa na gwagwarmaya.
Mm. Na'am.
Ballantana yanzu da aka yi wasu abubuwa irin su wato Quranic Museum ɗin nan sun yi su, wanda idan mutum ya je ga ƙur'anai nan tun daga na zamani kaza da na zamani kaza da na zamani kaza, da hidimomi ma da wasu suka yi suma na 'yan zamanai na nan kusa.
Mm. Da. Mm. Mm. Na'am.
Za ka ga alƙur'anin da wani da ruwan dinare ya zauna ya rubuta shi.
Allahu akbar.
Za ka ga ƙur'anin da wata baiwa Allah da zare da allura ta rubuta harfan alƙur'anin nan.
Mm.
Kawai ita hidimar da take so ta yi kenan.
Allahu akbar.
Da zare da allura ta bi kalmomin Alƙur'ani tana saƙawa har zuwa ƙarshensa.
Mm. Na'am. Na'am.
To da shauran abubuwa wanda mutum zai gani a ɗariƙul hijira ɗin nan akwai wannan markaz sirar nabawiyya, wato cibiya ta sirar manzon Allah, ga hanyar da ya taho, ga inda ya tsaya guri kaza, ga inda ya tsaya guri kaza, har ya zo ya shigo Makka da ya shigo Madina.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Shigo Madina. Mm. Mm.
To duk waɗannan kaga akwai fa'idodi kuma na tarihi da mutum zai samu ya gansa a zahiri maimakon da labari ne ko karantawa yayi a cikin littattafai.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Littattafai. Gaskiya ne.
Sannan shi kansa aikin hajjin idan da nazariyan ya karanta shi, yanzu kuma zai je ya yi amaliyan a aikace.
Na'am. Mhm. Gaskiya ne. Mm.
To ta fuska addini mutum a masallatan nan guda biyu kowanne malamai manya-manya suna zama suna ba da darussa, kuma ana fassarawa a harsuna daban-daban.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Ko zuwa kai ka zauna na awa ɗaya sai ka ji ka ƙaru da wani abu.
Mm.
To kaga wata hanya ce ta ƙaruwar ilimi a cikin addininka da ma rayuwa baki ɗaya.
Sosai. Mm. Na'am. Mm.
Saboda wasu yana daga cikin abin da suke nema a ce yau sun sadu da malami wane ko da sau ɗaya ne, sanadinsu ya zama mai, ya zama ali.
Ƙwarai. Ali ƙwarai.
Maimakon da an wane an wane an wane, yanzu yau ya je gashi gashi yana ji daga bakinsa, kaga sanadinsa ya ɗaga, ya zama maɗaukaki.
Nazili. Mm. Allah. Ƙwarai. Gaskiya ne.
To wannan duk yana daga cikin 'yan fa'idodi da za a samu insha Allah a cikin wannan ajin.
Na'am malam. Na'am malam.
Sai kuma su ta fuska alhazai,
Mm. Mm.
na farko dai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan wanda Allah ya nufa zai je wannan aikin hajji.
Mm. Na'am.
Akwai wanda yana da hali
Mhm.
amma tunaninsa bai zo ya je ba, na je na je na je, Allah bai nufa zai je ba.
Akwai wanda da hali ba lafiya bai samu ya je aikin hajjin nan ba. Akwai wanda kuma ga san abun, ga san abun kuma ba halin zuwa. To kai da Allah ya baka dama, to dan ni'ima ce babba da mutum zai gode wa Allah. Wajen tafiyan nan
Gaskiya ne. Na'am malam.
sai mutum ya shiri. Shiri na farko shine na sani.
Mm.
Alhamdulillah da yawa malamai wa'azuzzuka a cikin gidajen rediyo da talabijin da bita an yi don a faɗakar da alhazai yadda za su yi wannan ibada. Wannan shine guziri da mutum zai yi ƙoƙari ya yi cewa ya ilmantu a ayyukan aikin hajji, wanda kuma na san wasu da yawa duk sun yi wannan.
Mm. Na'am.
Sa'annan ya kula da ƙa'idodi na ƙasarsu da na ƙasar Saudiya, domin a dukkanin abubuwa ba a yin su kara zube, dole sai da bin doka.
Mm.
Baki ɗayan rayuwarmu an gino ta ne a bisa tsari da dokoki.
Mm.
To don haka mutum ya kula da dokoki da ƙasarsa ta sa da kuma ƙasar Saudiya da za ta sa. Da abin da aka ce wannan doka ne ya kula ya kiyaye, kada mutum ya saba abin da yake na doka ne.
Na'am. Mm.
Sa'annan na biyu, guziri da mutum zai riƙe ya zama ya kula da guzirinsa.
Mm.
Alhamdulillah yanzu alhazai ciyar da su ake yi, ko da ba wai kyauta aka ba su ba dai sun riga sun biya kuɗin abincinsu da za su ci.
Mm. Gaskiya ne.
Kullum a bisa ƙa'ida za a ba su abinci sau biyu, su kuma za su ciyar da kansu sau ɗaya.
Mm.
In ko a Mina ne da Arafa, to wannan abinci uku duk za a ba su.
Mm. Mm.
To kaga ka samu damar da za ka yi ɗan tattalin wani abu, domin abincin nan saboda yanayin rayuwa ko ina rayuwa ta yi tsada, yana daga abin da yake ɗan jan kuɗi. To kaga ka riga ka tanadi abin da za ka ci ta hanyar hukumar alhazanka ko ƙasarka wanda ka biya kuɗinka ta hannunta.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To kaga ka rage wani abu babba.
Mm.
Motar da za ka hau an riga tana cikin duk shirin da aka yi ma, tun daga Makka, Madina, Jidda, duk wannan an ɗauke ma.
Mm.
Ma'ana yana cikin dai package ɗin da ka biya na aikin hajji.
Mm.
To kaga guzurinka da za a baka na dala 700 nan, kawai abin da za ka yi da ɗan abin sha'awa da ka gani, sai kuma ɗan guziri da za ka riƙo, wanda na in Allah ya yarda ya isa mutum ya riƙo wani abu.
Mm. Mm.
Domin yanzu mu da dala 700 kaga kuɗi ne mai yawa.
Gaskiya ne.
Kowace dala 100 kaga wajen 70,000 kake magana.
Mm. Dubu saba'in da biyar haka da.
To 70 sau bakwai kana magana wajen 100,000 kusan shida ma.
Mm. Mm. Mm.
To kaga a 600,000 kuwa mutum ɗan tsince-tsince na guziri da zai da izinin Allah, a insha Allah ya isa ya ɗan riƙo abin da zai riƙa.
Mm. Na'am.
Sai dai kawai me mutum ya kula da wannan guzirin nasa, saboda akwai wanda duk inda ake ba a rasa ɓata gari wanda su sun je da wata niyya ba niyyar ibada ba, ƙoƙari suke ɗan guzirin mutum su raba shi da shi.
Mm. Ƙwarai. Mm. Kaico.
To mutum ya yi ƙoƙari ya kyakkyawan ajiya.
Mm. Na'am.
Akwai jakunkuna da ake siya na ɗaurawa a jiki, kuma mutum ya ɗora kayansa a jiki ya lulluɓe inda ba wanda zai gani.
Mm. Lalita. Mm. Mm. Na'am.
Sannan an je irin su gurin wanka ɗin nan su me wajen ratayewa, to mutum ya zama ya san irin ratayewar da ba ratayewa rabi yana cikin banɗaki rabi yana waje ba, ko kuma ya rataye inda in ya tashi fitowa zai manta ita lalitarsa da ya riga ya yi ɗauri da ya ɗamara da ita, ya ajiye ta inda da izinin ya je fita zai ganta, ya ɗau abarsa ya sake ɗaurawa a jikinsa insha Allah.
Mm. Da zai. Waje ba. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To aka ya lallaɓa wa'innan abubuwa sai ga an je an yi lafiya an dawo lafiya insha Allah.
Na'am. Na'am malam. To Allah ya saka da alkhairi malam. Lokaci insha Allah da za mu buɗe masu kallo layin waya domin shigowa su yi tambayoyinsu, wala Allah su yi neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi wannan ibada ta hajji da muka tattauna, wala Allah wasu kuma su yi tambayoyinsu na fatawa kamar yadda aka saba.
Insha Allah.
Lamba wayar mu dai za ta bayyana a gaban akwatin talabijin insha Allah domin kira ku yi tambayoyinku. Sai dai kafin mu karɓi waya, akwai wanda suka turo da rubutattun tambayoyi. Mai tambayar farko tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, da Allah malam ina da tambaya ne, shin da gaske ne idan mutum danginsu suna fama da aljanu wanda yake bin kakanni, shin su ma zai ci gaba da bin su, zai ci gaba da bin zuri'arsu ko Ko kuma yaya karatun yake?
To wannan sha'ani ne na masu abin nan, amma idan muka dubi yadda abin aljanu yake, ai kaman ciwo ne.
Na'am.
Ko kaman ciwo ne. Misali yanzu mutum yana da farfadiya, sai mu ce dukkanin danginsa ko 'ya'yansa su ma duk sai sun zama masu farfadiya?
Na'am.
Kaga ba haka ba ne.
Haka ba ne.
Na haka kaman ciwo ne, jarraba ce daga Ubangiji. Wanda ma ko ba ɗaya a kakanninsa da yana da ciwo, to in Allah ya so kuma sai ga ya jarrabe shi da shafuwa da su.
Na'am.
An ce inna shaytana yajri min ibn majarad dam, yana gudu a jikin ɗan adam magudanar jini.
Na'am.
To wannan wajen gudana ne.
Na'am.
Akwai daga cikin malamai da suke da kula da wannan ɓangare suna ganin aljani in ya shiga ba zama yake a jikin mutum ba.
Na'am.
Na karanta wata makala ta wani, shi na daga cikin wanda yake ganin shaiɗan baya, jinnu baya zama a jikin mutum, sai dai ya shiga sanda yake so, saboda wannan tasarrufin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Bashi.
Duk sanda yake son shiga ya shiga, duk sanda yake son fita ya fita, amma ba lalle ya zauna a jikinsa. To kaga in ba lalle ya zauna a jikinsa ba, ya za a ce ya bi shi kuma har zuwa iyaye, ai ƴaƴa da waye da jikoki da shauransu.
Gado. Jikoki.
To idan kuma mun yarda cewa ai kawai jarraba ce daga Ubangiji, jarraba za ta iya zuwa kuma a warke daga wannan jarraba, kamar yadda ciwo zai samu mutum kuma da izinin Allah an yi magani an yi kaza ya zama ya warke. Mun ba da misali da mai farfadiya, za mu ga wani yana da farfadiya amma ko mutum ɗaya a danginsa babu mai farfadiya.
Ƙwarai.
To don kaga ashe ba lalle ya zauna a jikinsa ba kenan. Kawai shi dai aka jarraba da wannan kuma ya yi abarsa ta wuce.
Gaskiya ne.
Ballantana ai annabi ya koya mana addu'o'i ma na koran shaidan ko ma yana nan, ko wanda yake karanta suratul baqara ainihin a cikin gidansa kowane dare, to shaidan ba zai zauna a cikin wannan gidan ba.
Shaiɗan. Ƙwarai. Tabbas.
Wanda fitinannun aljanun nan su ne dai shaidanu. To kaga ashe wannan ya nuna mana ba lallai su zauna ba, musamman mutum yana addu'o'i da na neman tsari da shauransu, to wannan kamar yana korarsa. Sannan mun dubi kisa sai na Umar, an ce da shi da shaidani ma ba sa iya hanya ɗaya, ba sa haɗa hanya ma ɗaya,
Na'am.
ba shi ba shi. To kaga ashe za a iya koransa ma baki ɗaya, inda zai zama ba shi ba mutum, ballantana kuma ya je ya tasiri. Sannan waɗanda ma ya shiga jikinsu ta hanyar ruƙuya mun ga an kore su, sun fice daga jikin, ko an ƙone su.
An kore su ƙwarai. Sosai.
To kaga duk ya nuna mana ba lalle ba ne dan baban mutum yana da shafa aljan shi ma a ce sai ya shafa.
Na'am. Na'am. Wala malam sai ko irin na gargajiya da suke nema ma kansu, amma dai bari mu amsa waya sai mu dawo wanda su suke neman sa'a daga aljanun.
To abokan to wannan kaga shi ya jawo kansa.
To wannan na'am.
To abokansu ne wannan, sun mai da su wasu abokansu ne, yawa suna neman taimako da su.
Ƙurana ɗinsu ko da sun maida su dai abokanai taimakon wajen aljanun ƙwarai da gaske.
To shi ne wannan masu sana'ar abubuwa irin wa'annan bokanci da shauransu.
Na'am. Irin wayannan. Na'am. Kuma ga wannan abu ne da bai dace ba.
A ko kaɗan.
Halittar daban Allah ya yi ta, kowa kuma ya riƙe matsayinsa shi ya fi.
Shi kenan, shi ga wannan mutum shi ya je jawo kan, ya jawo ba wai don suna jikinsa kuma na bisa jarraba kuma a ce sun zarci.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Bari mu amsa wayar farko. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan waya ta katse. Mai tambaya ta gaba malam tana tambaya ne akan bari da mace take yi. Wani lokaci idan ya kai wata 5 sun ce sun ciki ya kai wata 5 har yana motsi, sai kuma aka yi barinsa, aka haifa ba rai, sannan an gane halittar cewa mace ce. Shin malam za a iya sa mata suna?
Abin da malamai suka faɗa, in dai halittar mutum ta cika to mutum ne, ya zama mutum.
Na'am.
Don haka in aka yi ɓarinsa to mutum ne aka ɓarar.
Na'am.
Domin halitta ta cika, dama me ya gaya mana bayan kwana wata 40 me ake busa?
40 yawman.
Rai ake busawa.
Nafaka fi ruwa ƙwarai.
Na kaga ashe yana da rai ne ya mutu.
Na'am.
Yana da rai ne ya mutu. Haka da kan abin da za a yi wa mai rai za a yi masa.
Gaskiya ne. Na'am.
In ya fito, in aka barar da shi, a sa masa suna, a yi masa wanka, a yi masa likafani, a je a yi masa sallah, a binne shi. Kamar yadda za a yi wa mutum cikakke.
Na'am. Na'am.
In dai an gama haɗa halittarsa.
Halittarsa na'am. To Allah ya saka da alkhairi. To bari mu sake komawa kan layi domin amsa waya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To.
Ba ina ganin ba wai akan layi mana a can a fawaid da muka ambata akwai babbar fa'ida da na san malam ya tsallake ta saboda an saba ambata. Malamai suna cewa shi aikin hajjin in mutum ya dace karɓaɓɓe to yana zama kafara na zunubi.
Na'am.
Dan ƙarin bayani da za a mana akai.
Insha Allah. Wato ƙwarai kuwa ya zama kaman irin sakamakon da za a samu bayan hajji kenan ko?
Na'am. Na'am. Oke, sakamako shi wance yana ƙarƙashin sakamako.
Eh, kamar da ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna.
Na'am. Illar janna.
Man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladatuhu ummuhu.
Na'am.
Wanda ya hajji lam yarfus wa lam yafsuq, bai yi rafas ba, shine abin da ya shafi kwarkwasa, shine shagala da sha'anin zance da mata, hira da su, wasanni da su, kamar yadda yake faruwa galibi in an dawo daga Arfa an zo Mina ɗin nan, za ga wasu an shagala da ade-ade da fita shiga nan fita can, an buɗe kasuwoyi na da zama a titina ana hirarraki.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan duk abu ne da ba a so, yana daga abin da zai tauye mutum aikinsa.
Na'am.
Abin da ake so shagala da ambaton Allah a wayannan kwanaki na Mina.
Na'am.
Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa.
Na'am. Ismail. Na'am.
To kaga abin da ake so a shagala da shi, to mutum ya kiyaye wannan.
Na'am. Na'am. To malai na ganin za mu dawo, akwai yar uwa akan layi, mun dawo sai mu ɗora wannan bayani.
Sannan kada ya tsaya na na
Assalamu alaikum. To wannan waya ta katse daga shigo wata malai na magana kan cewa ana son mutum ya ambaci Allah kamar yadda aya ta suratul Baqara.
da na sannan ya kiyaye jidali.
Na'am.
Ya jidali, faɗa, za ka samu a hajji mutane iri-iri ne. Wani kana zaune kawai ya take ka ya wuce, ko waiwaya ba zai ba, ko waiwaya ya ce ma sannu ba zai ba.
Ba zai ba. Kacu.
Musamman 'yan wasu ɓangarori na duniya, su ba saba ma su tsaya su yi magana da wani ba. Don haka ba ruwansa, ya taka kamar ya taka dutse, kawai wucewa zai. To irin wannan mutum duk ya zama ya yi haƙuri, ko a je layi, ko na ɗiban ruwa, ko na shiga ban ɗaki, ko na shiga mota.
Na'am.
To duk wannan za a iya samun ɗan abin da ba a rasa ba, wani ya ɗan yi wa wani abu. To ana buƙatar haƙuri da juriya, kada mutum ya ce zai tsaya ya faɗa ko ya tashin hankali.
Na'am.
To wannan yana daga cikin wala jidala ɗin.
Na'am.
Kada mutum ya faɗa ko ya rigima, ya yi haƙuri, ya dauriya, ya juya, domin wannan abin da aka yi masa ya yi haƙurin zai zama kafara ne gare shi.
Na'am.
Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala amin wala gamin har zuwa ƙarshe, illa kana kafaratan lahu, sai ya zama kankarar zunubi ne gare shi.
Na'am.
To don haka mutum ya nisanci irin wannan faɗa.
Na'am.
To idan ya kiyaye waɗannan abubuwa, ya je aikinsa kamar yadda shari'a ta koyar, ko ya kamanta za mu ce kamar yadda shari'a ta yi ta koyar, to ya dawo gida zai dawo kamar yau aka haife shi.
Na'am. Na'am. Allah.
Ma'ana zunubansa Allah subhanahu wa ta'ala an kankare. To wannan shi ake kira alhajjul mabrur.
Na'am.
To hajjul mabrur shine manzo Allah ce laysa lahu jaza'un illa aljanna, ba shi da sakamako sai gidan aljanna.
Na'am. Na'am.
Domin mutum ya je an kankaro zunubansa ya dawo, sai dai kuma ya kiyaye kuma nan gaba ya zama dan ya zama alama ne na karɓa aikin hajjinsa.
Na'am.
To wannan yana daga cikin abin da ya kamata Alhaji ya kiyaye.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To muna da wata wayar har yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka da zuwa shirin Labbaika na Africa TV.
Barka dai malam.
Na'am, lafiya kalau.
Ina lafiya
Akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
To bismillah.
Akwai tambaya da nake son gabatar akan ko matsayin ma'aurata, matar aure ce. Matar aure ce tana zama da.
Ɗan rage sautin talabijin sai ka ji mu ta waya.
Ok, ina jin ka yanzu ma. Ina gefe da TV ne.
To bismillah.
So suna zama da mijinta, amma mijin ya kasance ibadansa ba sosai ba ne. Baya iya yin sallah akan lokaci, kuma wasu lokaci ma ba ma yin sallan kwata-kwata. To kuma sun haifi yara da yawa, sannan baya iya ciyar da su haƙƙoƙinsu wanda ya rataya a kansa, baya iya yi. To an ɗauki shekaru sama da shekara 10 akan haka ake tafiya, ga yawan ƙarairaki da sauransu, an yi kes, an yi kes, an yi kes, abin ya gagara. To finally dai ita da ke ƙanwata ce, sai ta yi deciding cewa za ta rabu da mijin. To in muka goya mata baya akan wannan, ya kamata mu goya mata akan baya akan haka ɗin, ko kuma dai me ya kamata a yi? Shine dama tambayan.
To insha Allah ta fi kama da babin shawara, amma insha Allah zaka shawarar da malam zai bayar.
To shi kenan.
To insha Allah, mun gode sosai. Aha, mun gode. Na malam, ga neman shawarar dan uwa.
To.
Tana zaune da mijin da bi yake da sakaci da ibada, ciyarwa ma kuma sai a hankali. Matar ta gaji da auren, an ɗauki shekaru sama da 10 ana haka. Kanwashi ce, tana son ta rabu da mijin, shin za su taimake ta wajen ta samu ta rabu da shi ko kuma akwai wata mafita?
To, ba shakka irin wannan tana faruwa, ko mu a ɗan tsakanin nan an sassamu irin waɗannan abubuwa shigen makamancin wannan. Shi wani wanda muka samu ma ba sallar,
Subhanallah.
ba ciyarwar,
Subhanallah.
ga shi a ɗaki ɗaya suke hadda yara 'yan shekara 16.
Wai wai wai.
Ubansa ya ba shi wuri ya gyara, ya fitar da ɗakuna guda biyu, ya ƙi gyarawa, ga shaye-shaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To irin wannan dai musibu da yawa mata suna faɗawa ciki. Da yawa abin da suke duba wa'annan 'ya'yan. Yanzu wanda yake wannan hali, idan ta tafi ta bar masa yaran, wani hali za su shiga? Wataƙila 'yan uwansa ma sun gaji. Ko ba su gaji ba, ba lallai su tsaya su mai da hankali, tunda sun ga cewa shi ma bai san ciwon kansa ba. Tunda bai san ciwon kansa ba, ba za su ma suna ji da nasu ba, lallai su tsaya su kula da nasa ba. To a nan abin da muke ba da shawara shine ta ɗan dubi maslahar yara. Yayin da ta fita ta bar su, ba a san halin da za su kasancewa. To tunda uban ba mai kula ba ne, ba lallai ya tsaya kula da tarbiyyarsu ba. To ta ɗau cewa na farko jarraba ce daga Ubangiji, na biyu ta tsaya ta kula da tarbiyyar yaron, ta mai da hankali sosai akan yaran, ta ga ta tarbiyyantar da su yadda ya kamata, da taimakon waɗannan 'yan uwan nata da suke ji mata zafin halin da take ciki, to su taya ta kuma wajen tarbiyyar yaran. Inda akwai hanyar da za su dinga taimaka musu a wajen karatunsu ne, a wajen menene, su ci gaba da taimaka mata. In Allah ya taimake ta ta zama har aka samu suka fita, hankali ya zo musu kuma sun samu abin da ake buƙata na tarbiyya da ilimi, to sai ta samu hutu ta wannan ɓangaren. Mun ga irin wannan da dama. Akwai wanda shigen irin wannan ɗin ne, amma ɗansa yanzu yana daga cikin ma alƙalai na musabaka alƙur'ani. Uwar ita ce ba zan yadda inda ni na shiga irin wannan halin in bar 'ya'yana ni ma su shiga wannan halin ba, gwara in tsaya ta yi kiwo, ta yi ƙunshi, ta yi kitso, ta yi mai da haka da haka da haka ta dinga yi, tana kula da yara. Yanzu ɗaya yana daga cikin alƙalan musabaka, kuma ya je musabaƙoƙi na duniya daban-daban. To don haka ta tsaya ta kula da yaran su, wa'annan su taimaka mata. Kawai ta cire, tunda an yi ta cire ranta daga kan maganarsa, duk da cewa ba za ta fasa yi masa addu'a ta shirya ba, ta dinga masa addu'a ta shirya. Wata sai ga Allah ya dawo da hankalinsa zuwa hanyar daidai da shirya. To amma ƙarfin hankalinta ya koma akan tarbiyyar 'ya'ya, ta ga cewa tana kau da su daga dukkan abin da mai zai kau da su daga hanya. Su 'yan uwan su ci gaba da taimaka mata har Allah ya sa a samu ɗaya biyu daga cikin su su kai gaci. To da izinin Allah sai zama hanyar hutu a gare ta. Amma yanzu ta tafi ta bar su, ba a san kuma halin da yaran za su shiga ba, akwai matsala. Kawai ta yadda cewa wata jarraba ce, ta haƙura da ita, ta ci gaba da kula da 'ya'yanta.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin muna da wata wayar har yanzu akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah. Alhamdulillah da godiya, lafiya kalau. To ita ma dai wayarta ta katse kafin mu ji abin da take cewa. Bari mu sake lalubo rubutattun tambayoyi.
A cikin rubutun tambayoyin da muke da su akwai mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina muku fatan alkhairi. Sujudu talawa idan aka yi ta wajen tasowa ana yi mata kabbara? Daga Abu Juraijin. Na'am.
To ita sujudu tilawa kawai wajen tafiya ne za a yi kabbara.
Na'am.
Wajen ɗagowa kawai ɗagowa za a yi.
Na'am.
Sai dai a ci gaba da karatu.
Na'am.
Idan haka ko da a sallah ne sai dai a ji liman ya ci gaba da karatu, alama ya ɗago kenan.
Na'am.
Ba sai an yi kabbara ba sanda za a ɗago.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin har yanzu dai kafin mu samu waya bari mu sake komawa a rubuta tambayoyin ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya wuni lafiya. Wannan take cewa malam, ni ce lokacin da na zo zan yi tsarki nakan daɗe a tsugunne amma har in tashi da sauran wato fitsari ko kuma in ji lemar shi a jikina ya faɗo, malam ya zan yi?
To a gaskiya ta bari jinin ai fitsarin ya zama ya gama zubawa.
Na'am.
Idan shi sa a namiji ake cewa a saltuwan naturo.
Na'am.
Namiji shi zai karkaɗe, zai bi tun daga sama ƙasa har sama ya tabbatar cewa komai ya zube.
Na'am.
To ita ma ita kuma ta yi jinkiri.
Na'am.
Daga cewa lallai ya duk da cewa galibi mace nata sha'anin gabanta daban ne da namiji, baya rabo da danshi.
Na'am. Na'am.
To amma duk inda alamun fitsarin bai gama zuba ba, to wannan ta yi haƙuri har fitsarin ya gama zuba sannan ta ɗaga, saboda ba a son fitsari bai gama zuba a tashi zai zama mutum kuma ya ɓata tufarsa ma da wannan najasa ta fitsari. To sai a iya zuwa ije yi sallah kenan da tufa mai najasa, wanda shine tsoratarwa ta zo a kansa. Manzo Allah ya ce, aka ce manzo a hadisi manzo marar nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabraini fa qala innahuma yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir amma ahaduhuma fa kana la yastanzihu min al-bawl. Ɗayan su baya tsarkakuwa daga bawalinsa, ma'ana ya bari fitsarin ya gama sannan ya yi tsarki, sai ya tashi da raguwa sai ya ɓata mata fasa kuma ya je yi sallah haka. To wannan yana da haɗari. Haka a dinga haƙuri dai har fitsarin a tabbatar. Idan kika ji a ranki cewa eh wannan dai alamun fitsari duk ya ƙare, to shikenan.
Na'am. Allah saka da tambayar mu ta ƙarshe za mu rufe da ita saboda yanayin lokaci, cewa yake malam sallar qiyamul laili ana yi mata iqama ko ba a yi mata?
Ya ba iqama.
Na'am.
Kawai kabbara za a yi.
Na'am. Allah ya saka.
Kabbara za a yi. Dama ita iqama ba a cikin sallah take, a wajen sallah take.
Na'am.
Shi yasa wanda ya zo ma ya samu liman yana karatu kawai shi ma sai kabbara ya bi liman. Ba a ce dole sai ya tsaya ya yi iqama ba.
Na'am.
Don haka qiyamul laili kawai kabbara za a ci gaba da sallah.
Na'am. To Allah ya saka da alheri, saboda yanayin lokaci a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah rana ta yau sai mu dora insha Allah.
Insha Allah. Allah ya kai mu. Kai mu.
Yawa masu kallo, abin da ya sauka kenan a cikin filin namu na Labbaika, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah sai mu dora. A madadin shi bakon namu Ashak Dr. Khidir Bashir Abdulhamid da ya kasance da mu, babban limamin masallacin Uhud da ke Na'ibawa Kano a tarayyar Najeriya, sai kuma abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da kuma Muhammad Sunusi da Yahya Ahmad da kuma Ahmad Ishaq, sai Ammar Muhammad Suleiman da kuma Umar Tahir. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.